To, bari in muku bayanin waɗannan sabbin sirrika a tsanake. So wannan shine Mai Nasibi. Mai Nasibi man shafawa, aka ce sahihin magani mai inganci wanda malamai na musulunci suka haɗa. So ga sabulu, ga sabulu Mai Nasibi, ga kuma man shafawa. Kamin in zo ga bayanin waɗannan jigajigan. So Mai Nasibi sabulu da man shafawa wani laƙani ne wanda aka sarrafa ɓangaren taimako. Yana abubuwa da yawa, sai dai in kimanta in faɗi wasu daga cikin waɗanda na sani, saboda sirri ne wanda wallahi wani malami ne, wani shahararren malami da yake haɗa kaya na musulunci na taimako ya haɗo mana su. Kuma tsakanin da Allah an masu duk abin da ya kamata, an shirya su irin shirin da za su yi amfani fiye da irin amfanin ma da aka sai su akan shi, tun daga ɓangaren irin taimako na kwarjini, na kariya, na kare sihiri, na ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya, na hasken taurari, na kuma samun ɗaukaka da kuma muruba. Su waɗannan suna taimakawa mutum sosai, namiji da mace ko ƙananan yara za a iya ya wanke masu fuska da hannaye da sabulun nan, ko a shafa masu man shafawan nan, ko mutum fita yanayin yadda mutane za su ringa haba-haba da kai da yanayin alheran da za ka samu a rayuwa, za ka tabbatar da cewa lalle mu'amalolinka sun canza. Saboda tsakanin da Allah an haɗa su ne bisa ilimi. Kun san akwai azkar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai abubuwa ɗin da an sani, wasu tofi ake, wasu sarrafa su ake, wasu mi kawai ilimi kogi ne. So tsakani da Allah an inganta su irin ingancin da nasibin kama zai canza. So Mai Nasibi an shirya su shiri na ƙwarai na ilimi, in dai har mutum zai saya, zai iya saya. So da ikon Allah zai ji daɗi ƙwarai da gaske. So wannan 3 in 1 ce. 3 in 1, 3 in 1 zuma ce ta ƙiba da ƙarin hips, ɗuwawu, da kuma ƙarin breast, nono. Ingantatta mai kyau, an sarrafa ta, an yi amfani da abubuwa masu kyau ingantattu waɗanda mutane da yawa su gwada su ga amfaninsu. Ga kuma ta hips, ta hips nan kawai, hips performing, yawa ta fitar da baya, iya hips take yi. Sannan ne ga kuma ta breast, iya breast, yawa. Sannan akwai kuma ta iya ƙiba. So akwai kuma 3 in 1. Amma tsakanin da Allah ingantattun kaya ne daga kamfanin Babangida S Naira likitan mata. Kun san ba ma tallata abun banza ko wanda ba mu yarda da ingancinsa ba. Sannan akwai magunguna na sanyi, infection ko wani iri, akwai na basir, akwai na sanyi, sannan ne akwai na mallaka, na farin jini, na kai da tsayari, akwai na ni'ima, na sha'awa, akwai na ƙarfin maza, akwai na farin jini, neman mijin aure, akwai sauran kayayyaki dai daban-daban, gyaran amarya ko uwar gida ko kuma wacce ta haihu mai jego ko kuma na ango. So kamfanin Babangida S Naira likitan mata, kun sani muna da magunguna kala-kala, akwai kalolin na hips da breast da sauransu. A yi ƙoƙari a yi share wannan bidiyo don Allah, darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai magunguna kala-kala iri daban-daban. Allah ya samu dace.